Ƙasashen BRICS sun bayyana shirin ƙaddamar da wani sabon tsarin biyan kuɗi tsakanin bankuna, Cross Interbank Payment System, domin rage dogaro da dalar Amurka a harkokin kasuwanci na duniya. BRICS ƙungiya ce da ta haɗa da manyan ƙasashe da kuma ƙananan ƙasashe masu tasowa. Daga cikin manyan ƙasashen akwai Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu, tare da sabbin mambobi da suke tururuwa wajen shiga wannan ƙungiya. Sabon tsarin zai baiwa bankuna da kuma ƙasashe na mambobinsu damar yin mu'amala kai tsaye da juna ba tare da amfani da tsarin ƙarƙashin ikon biyan kuɗi na dalar Amurka ba, kuma hakan zai iya rage dogaro da dalar Amurka, wanda hakan gagarumin babban ƙalubale ne ga Amurka. Haka kuma ana maganar amfani da wani kuɗi na wato digital domin sauƙaƙa cinikayya a tsakaninsu. Me hakan ke nufi? Hakan baya nufin wani al'amari illa gagarumin tasgaro ga dalar Amurka, kuma zai rage tasirin dalar Amurka a kasuwannin duniya. Ƙarfafa cinikayya tsakanin ƙasashen BRICS yana ƙoƙarin wato ya gina tsarin kuɗi ne mai zaman kansa daga tasiri na kaucewa ƙasashen yamma da kuma dalar Amurkan da ake amfani da ita wajen gagarumin makami ko tarko wajen ƙaƙabawa ƙasashe takunkumi. Sai dai har yanzu ba a fitar da sanarwar ranar da wannan tsari zai fara aiki ba, amma Amurka tana kallon wannan a matsayin gagarumin ƙalubale wanda zai ci karo da muradunta. Shin ko Amurkan za ta yarda da wannan tsari ya ci gaba da yin aiki na kishiyantar dalarta, wanda shine ƙarfin ikonta a doron duniya, da kuma ƙoƙarin ƙaƙabawa wasu ƙasashe takunkumi a ƙarƙashin ikon dalarta? Ya kuke ganin Amurka za ta kalli waɗannan al'amura? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.